Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu zamu tattauna game da ƙudurin ɗan takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin man fetur, gami da cin alwashin cewa ko da 'yan ƙasa za su yi zanga-zanga, za su ɗauki wato tsauraran matakai domin ganin sun cire wannan tallafin man fetur. Ma'ana dai ba gudu ba ja da baya. Matuƙar Tinubu ya zama shugaban ƙasa, sai an cire tallafin man fetur. Wannan magana ce mai matuƙar muhimmanci da bai kamata a yi shiru a kanta ba a irin wannan yanayin da muke fuskantar zaɓe, a daidai lokacin da al'ummar Najeriya ke fama da matsanancin talauci da yunwa, matsalar tattalin arziki, aka waye gari tsada tana linkawa, tana kuma linkawa, tana kuma linkawa, ta dalilin rufe boda da aka yi tun farko da wasu tsare-tsare da wannan gwamnatin ta zo da su, kuma aka ce ana so a zaɓi wani a cikin wannan jam'iyya da wannan gwamnati take ci a yanzu, yake wannan alwashi tare da wannan ikirari da cewar ko da a ce za a yi zanga-zanga, za su ɗauki tsauraran matakai, dole sai sun cire tallafin man fetur. Wajibi ne mai nazari akan wannan magana. Haka kuma ma a yanzu za mu gabatar muku da jawaban Honorable Anas Dala, inda shi ma tattauna akan batun rufe boda. Gaba ɗaya dai maganganu ne akan matsalar talaka a yau. Matsalar talaka a yau, ta ya za a yi talaka ya samu mafita? Ba magana ake ta wani ɗan takara ya zama shugaban ƙasa ba, a'a, magana ake ta ya za a yi talaka ya fita daga halin da ke ciki. Ba ruwanmu da kasancewar wani mutum a kudu yake ko a arewa yake, Bahaushe ne ko Bayarabe ne, Inyamuri ne ko ma menene, kai a wata fuskan ba ruwanmu da duba da musulmi ne ko kafiri. Abin da muke dubawa shine wane ne ya fi kusa da ya tsirar da al'umma daga matsalolin da suke ciki, wane ne zai ƙara dilmiya al'umma a cikin matsala. Wannan shine mafita, kuma shine abin da muke so mu haskawa al'umma. BBC ta yi rahoto cewa ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2023, Bola Ahmed Tinubu, ya sha alwashin cire tallafin man fetur da zarar an rantsar da shi a matsayin zababben shugaban ƙasa. Daga cikin kalamansa, Tinubu ɗin ya bayyana cewa wato za su cire tallafin man fetur ko da kuwa za a yi zanga-zanga. Ya ce za mu cire tallafin man fetur, ya ƙara da cewa za mu ɗauki matakai masu tsauri. Wannan shine batun gaskiya, don haka wajibi ne mu cire tallafin man fetur. Ku duba yadda Tinubu ya tsaurara. To abin da zan ce a nan shine ba laifi bane ɗan takarar shugaban ƙasa ya bayyana ƙudurinsa cewa ina so zan yi kaza. Wannan ba wata barazana bace, domin kamar da su BBC suka bayyana a ƙasa, sun bayyana cewa ai Atiku ma ya taɓa ikirari a baya fa cewa zai cire tallafin man fetur. Da haka wannan duk ba barazana bace. Dan adam a matsayinsa na wanda zai shugabanci dole zai iya tsara cewa zan yi kaza, zan yi kaza. To amma barazanar da ƙalubalen da tashin hankalin shine cewar ko da a ce za a yi zanga-zanga. Saboda haka babu laifi dan ɗan takara ya ce in na ci mulki zan yi kaza. To amma abin da muke so da 'yan takara su yi shine duk lokacin da ɗan takara ya ce haka, kamata ya bada abin da suna kamar na shawara. Ana muna da ra'ayin akwai yiwuwar in mun ci mulki za mu yi kaza. Amma ɗan takara ya yanke cewa in mun ci dole sai mun yi, amfani da kalmar dole. Sannan ƙarfafa haka na cewa za su ɗauki tsatsauran mataki, duka wannan yana bada hoton cewa ba za su ɗauki shawara ba. Kuma kowa riga ya san duk wanda ya dubi wannan gwamnatin, irin tafiyar da ake, ana kyautatawa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zato mutumin kirki ne, nagartacce ne, mai gaskiya ne. Kama inda ake zargin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ake ƙarfafa zaton ya samu matsala shine kin ɗaukar shawara. Malaman addini akan mumbari da masu zuwa su same shi da 'yan siyasa da sauran masana, ba kasafai ake ɗaukar shawarwarinsu ba. Idan suka doge akan abu, babu mai canja musu. To ya kake gani idan aka haɗa tsakanin ƙin ɗaukar shawarar 'yan ƙasa da kuma ɗaukar tsatsauran mataki akan su cikin wani abu da suke ganin bai yi musu ba? Ya kamata gwamnati ta waiwaye su, ta tausaya musu, amma ta ƙi tausaya musu, ba ta ɗauki shawarwarinsu ba, sannan take ɗaukar tsatsauran mataki a kansu. Wace ɓanna kuke tunanin za ta faru? To da wannan ne za mu gane bambancin abin da BBC ta ambata cewa Atiku ya faɗi a baya cewa zai cire tallafin man fetur da kalamin Tinubu. Domin shi bai ci alwashin cewa zai ɗau wani mataki ko bai ce tilas ba. A'a, ya faɗa ne kawai a cikin jerin maganganunsa. Sannan abin da nake faɗi shine idan ya faɗi a baya, yanzu har yanzu ba mu ji ya maimaita ba. To amma duba da haka, abin da nake faɗi shine shi ma Atiku muna ƙalubalantarsa. Muna so a matsayin mu na waɗanda muke so ƙasa ta gyaru, talaka su fita daga cikin matsala, shi ma mu ji meye matsayarsa game da cire tallafin man fetur. Shin yana kan ra'ayi irin wancan na Tinubu ko ba shi da wannan ra'ayi? Za a ɗauki tsauraran matakai, wanda hakan yake ƙara ba mu tsoron cewa idan suka karɓi gwamnati, irin abin da aka yi mana a wannan gwamnatin na wato ko rufe boda, duk da malamai na ta kira suna ta wa'azi akan mambari.
'Yan ƙasa da masana suna ta kiran shugaban ƙasa akan matsalar da rufe boda za ta haifar, sai da suka rufe. Sannan kuma bayan an rufe, matsaloli suka yi ta yawaituwa, aka yi ta kira amma ba su ji ba, ba su gani ba. Shawarar wani mai shawara ba ta yi musu amfani ba, huɗubar wani mai huɗuba ba ta yi musu amfani ba. Suna kan bakansu na rufe boda, kuma ƙasa ta faɗa cikin matsanancin hali, yawaitar rashin aikin yi, yunwa, hauhawar kayayyakin masarufi. Aka wayi gari waɗanda da suna sana'o'i na sufuri sun dawo masu zaman banza. Duk da irin wannan mawuyancin hali da aka shiga, har ta kai malamai da shugabannin ƙungiyoyi suna samun shugaban ƙasa akan boda, amma ƙarshe dai ba a buɗe bodar ta yanda talaka zai ci gajiyar buɗe boda ɗin ba, ta yanda abinci zai yawaita a cikin mutane, yunwa ta kauce, a samu ayyukan yi. To kaga kuwa yau kuma gashi ana alwashin cewa lallai ne idan aka ci zaɓe, ko da za a yi zanga-zanga, wajibi ne sai sun cire tallafin man fetur. Duk fa da irin kururuwar da malamai suka yi a baya lokacin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ci alwashin me zai cire tallafin man fetur, malamai da masana suka yi ta hasashen yadda kayayyaki za su tashi, sufuri zai ƙara tsada, kayayyaki za su ƙara tsada, mawuyancin hali zai ƙara baibayar al'umma. Dole dai da ƙarshe gwamnatin Buhari ta haƙura. To amma yanzu gashi ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC na cin alwashin cewa in dai sun ci zaɓe, komai zanga-zangar da za a yi, sai sun ainihin wato ko cire tallafin man fetur. To kaga in muka ɗauko batun rufe boda, wanda dama ajanda su ce kuma a kai suke ta tafiya tsawon shekara 8, to fa za su ci gaba da tafiya akan rufe boda. In har suka ci mulki, za su ƙara wata shekara 8 ɗin, kaga shekaru 14 kenan. Sannan idan suka hau, za su ƙara ƙoƙarin su koma wani nasu ya hau wata shekara 8 ɗin, kaga kimanin shekaru 22 kenan. To haka za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya, za a yi ta tafiya, matuƙar ba mu tashi mun ƙwace ruwa kanmu 'yancin kanmu ba. Duk Bahaushe ya san me ake nufi da tsauraran matakai. Idan aka ce gwamnati ta ɗauki tsatsauran mataki akan wasu mutane, to ba mataki ne mai tsauri wanda duk wanda ya ƙetare wannan layin zai iya shiga cikin matsala. Matsalar nan za ta iya wa ɗauri ne, za ta iya wa cin tara ne, wani lokacin ma wato wannan matakin da za a ɗauka zai iya yiwuwa kisan kai. Kamar yadda muka ga cewa a ƙasar Turkiya, a ƙasar Iran an yi zanga-zanga game da kashe Mahsa Amini, wanda gwamnatin ta ɗauki tsatsauran mataki akan 'yan zanga-zanga, ta kai ga har an yanke wani hukuncin kisa kuma an zartar. Sannan ga wasu mutum 14, 15 kai suna jira su ma a yi musu. Kullum a cikin ɗaukar tsatsauran mataki suke akan wannan zanga-zanga. To mu dai mun san a ƙasar mu Najeriya akan yi zanga-zanga, kuma yanci ya tsarin mulki ya ba mu dama a yi zanga-zanga idan buƙatar hakan ta taso. Tabbas akan ɗauki mataki akan 'yan zanga-zanga, amma tsatsauran mataki a ƙasar mu Najeriya ba mu saba ganin a ɗauki mataki mai tsauri akan 'yan zanga-zanga ba, sai 'yan zanga-zangar da suke kai farmaki akan jami'an tsaro, kamar abin da ya faru da 'yan Shi'a da suka kai wa jami'an tsaro, suka ga tsatsauran mataki. Amma akan siyasa, wajen gwagwarmayar ƙwatar 'yancin kai na 'yan ƙasa, an zo da wani tsari da bai wa 'yan ƙasa ba. Gwamnati ta zo da shi, 'yan ƙasa su fito su ce ba su yadda ba, suna zanga-zanga, suna neman haƙƙinsu, a ce za a ɗauki tsatsauran mataki a kansu, ba shakka wani bakon abu ne ake so a zo da shi. Da haka muke kiran 'yan Najeriya su gane yaren, su fahimci kuma inda aka dosa. Haka kuma daga cikin jawaban wato ko Tinubu ya bayyana cewa wai ƙasashe irin su Nijar, irin su Benin, irin su Morocco, Kamaru, su ne suke cin gajiyar wannan tallafin man fetur ɗin. Wannan shine dalilin da yasa dole sai sun cire tallafin man fetur. Na'am, wannan shine abin da suke kirari. Idan muka tuna rufe boda ma akwai sun yi irin wannan ikirarin cewa wasu ƙasashe su suke cin gajiyar wato ko buɗe bodar Najeriya, sai zamana cewa sun rufe boda, suna so a yi noma a cikin gida domin ya zama 'yan ƙasa sun samar da abincin da suke ci, ya zama da gwamnati tana samun kuɗaɗen shiga a cikin gida madadin wasu ƙasashe ya zama su suke samun waɗannan kuɗaɗe. Ga abin da za mu yi tambaya a nan shine, tun daga rufe boda ake cewa a yi noma a Najeriya, wani alfanu ya haifarwa da 'yan Najeriya? Shi kansa noman da ake magana, ba a samu cikakken tsaro ba wasu yankunan a halin da ake cikin yanzu haka. Har magana da nake a yanzu, akwai yankunan da ba sa iya noma, babu kayan noman, an ba talakawa wadataccen takin zamani, duk wasu matakai da noman zai musu sauƙi an ɗauka, ba a ɗauka ba. Sai zamana rufe boda madadin ya janyo arziki ya waita cikin 'yan ƙasa, aikin yi ya samu, sai zamana cewa talauci ya ƙaru, rashin aikin yi ya ƙaru. Sannan kuma su cil dai har zuwa yanzu dai ana shigo da abubuwa ɗin a cikin ƙasa ɗin ta wata hanya da ita hukuma ta fitar, har ma ta hanyar da hukuma bata yarda ba, watakila ana iya shigo da wasu abubuwan a shigo da su Najeriya. Kaga kenan an yi biyu babu, an mana batan bata kanka. Can an toshe hanyar da arziki zai ke shigowa a cikin mu, an toshe hanyar da matasanmu za su je wata ƙasa su yi kasuwanci su samu kuɗi, an haifa mana da talauci da rashin aikin yi. Nan kuma gashi ba a ba mu abin da za mu ci mu rayu ba. Kun ji dai hirar da aka yi da mai girma shugaban ƙasa, yana faɗin cewa da gangan suna sana suka rufe boda.
Dan mu yi noma, in ba haka ba yunwa ta kashe mu. To gashi muna noman, kuma yunwar Allah kaɗai san adadin mutanen da suka rasa ransu ta dalilin wannan abu, ta dalilin tsananin yunwa da ake ciki. To yan uwa, duka dai kukan kurciya jawabi ne. Yanzu lokaci yayi da ya kamata mu haɗa tunaninmu waje guda, mu faɗaɗa tunaninmu, mu san cewa ya zama dole mu tashi mu ƙwatar wa kanmu 'yancin kanmu. Bayan sun zama sun in ya zama na cewa su suka karɓi mulki, to fa ba mu da ta cewa, duk abin da suka ce shi za su yi. Amma yanzu mu muna da namu makamin, shine mu fita da ƙuri'a mu, ƙwanmu da kwarkwatan mu, mu tabbatar mun kawo canji. Shi yasa muke ta kwadaitar da ku. Kun ji dai jawabin da ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar yayi a wani jawabi da gabatar, ko mun yi shiri akai cewa matuƙar sun ci zaɓe, ce in a yau aka rantsar da su, gobe za su ce a buɗe boda saboda talakawa su samu abinci. Ya kuma bayyana cewa wancan rufe boda yana cikin abubuwan da suka haifar da matsala. To ya kuke ganin aka haɗa tsakanin rufe boda da cire tallafin man fetur da ma wasu abubuwa da watakila ba ku san su ba, waɗanda alfanun su zai koma ga 'yan kudu a matsayin na Tinubu na ɗan kudu, kuma wanda ake zargin sa da ƙin arewacin Najeriya? Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Nasiha ce muke yi, Allah ne shaida, kishin al'ummar mu shine a gaban mu. To bayan wannan rahoto na BBC, ga jawabin Honorable Anas Dala, inda ya bayyana irin matsuyancin halin da 'yan ƙasa suke ciki ta dalilin rufe boda. Zan so mu saurari wannan hirar, mu ji ta daga farkon ta har ƙarshe domin mu fa'idantu da kalamansa.
Ni ai ƴata ce APC, amma don mai ganewa ya gane ni nake cewa ma ni ɗan jam'iyyar APC ne. Ai ni APC ƴata ce, ni na haife ta, da ni aka haife ta.
Amma kuma yau kake kware mata baya.
A'a, ai idan ni nake kware mata baya, ga 'yan uwana an fito ana Najeriya sewa suna sai Atiku, Najeriya sewa sai Atiku, kuma 'yan jam'iyyar APC ne, kuma 'yan uwana 'ya'yan talakawa. Al'umma ne sun gaji talauci, yunwa da tsiya, duk mun tsiya ce a ƙarƙashin jam'iyyar APC tun daga matakin tarayya har matakin ƙasa. Duk mun tsaya ce nan gashi al'umma kana gani 'ya'yan talaka har da matan aure sun fito suna ba ma yi, ba ma yi.
Wasu kuma za su ce kamar hayar su aka yi don su yi wannan abu.
To idan maganar haya kake yi, PDP tana da kuɗi ne ga masu gwamnati? Ai gwamnati ita ce da ikon yin haya, ita za ta biya, ita take jami'an tsaro, ita take da central bank, ita take da akantoci, take da waye, take da waye. Magana shine in har za a iya hayo wani mutum ya fito ya zo ce baya yi, to me yasa aka hayo shi ɗin? Talauci? Sai ku yi maganin abin da zai sa ka a hayo ma mutumin ya zo ce muku baya yi. Ita ce amsa ɗin. Me yasa aka hayo shi?
Hakan na nufin an yi hayar nasin kenan?
A me yasa aka hayo shi? Ka ɗauka ma hayar ce. Ga wanda suke da gwamnati sun kasa yiwo haya, sai wanda bai da gwamnati. Magana ita ce talaka ne ya gaji da siyan kwanon sukari ₦1,000, ya gaji da siyan buhun fulawa 34,000 da 5. Talaka ya gaji da siyan shinkafa ₦2,000, buhu naira 36,000 da 7. Talaka ya gaji da siyan mai ₦320 da 30. Talaka ya gaji litar gas ₦1,000. Talaka ya gaji ashana guda ɗaya ₦40. Talaka ya gaji man da zai zuba a cikin miya ya je ya ci abinci shi da 'ya'yansa, yau kwalaban mai ₦1,000, magi guda uku ₦50. Duk talaka ya gaji da wannan musiba.
Shi yasa kenan yake wa APC ihu.
Shi isa Ake gaya mana mu 'yan jam'iyyar APC da waɗanda suke riƙe da mukamin iko cewar ya gaji. Boda, boda, boda kaf ta arewacin Najeriya a kulle take. Idan ka ce dalilin ai ana yin ta'addanci ne, daina ta'addancin akai.
Amma kuma ai an ce an samu tsaro, an ce kuma an samu tsaro a arewa tun bayan kulle boda.
To duk wanda ya ce an samu tsaro ya tashi daga Abuja, in ɗan Abuja ne, min dama ministoci ne da sauran jami'an gwamnati ne, ya tashi daga Abuja ya tafi Zurmi, Zamfara, jihar Zamfara, ko ya tafi Kankara, Katsina. Duk wanda ya ce an samu tsaro ya je ya kai ɗansa yi kwana 2 ko 3 a gurin. Ko da kanan ya tashi ya tafi Naija ya je ya kai 'ya'yansa su yi kwana 3 a gurin. So don haka magana al'umma ne sun gaji. Shi sa muke sa mutane don su ga zahiri. Al'umma sun gaji, ana cikin yunwa, ana cikin fatara, kuma cikin yadda Allah da amincewar Allah, Alhaji Atiku Abubakar mai girma Wazirin Adamawa, Allah zai bashi wannan shugabancin Najeriya Zai zo mana da sauƙi, zai zo mana da maslaha, kuma Allah zai ƙarfafe shi. Za kuma mu bi shi da addu'a akan Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya dafa masa, Allah ya masa jan gora akan Ubangiji wannan musifa da ƙasarmu take ciki da yankinmu, Allah ya sa shi ne silar fidda mu daga cikin wannan al'amari. Haka jama'a, salamu alaikum.
To yan uwa, Allah ya muku rahama. Duk dai wannan gyara kayanka ne, kuma kukan kurciya jawabi ne. Duk mai hankali ya duba abin, kar ka ruɗu da duk abin da wani zai gaya ma, ya amfani da kwakwalwarka ka duba halin da muke ciki shekara 8. Abin da ya wuce a cikin shekaru 8 ya isa ya zame maka alƙali, ya isa ya zame maka ɗan jagora, ya isa ya zame maka malami mai nasiha. Idan ku har abin da aka cikin shekaru 8 a wannan gwamnatin bai isa ya zame maka wa'azi ba, bai isa ya zame maka alƙali ba, bai isa ya zame maka ɗan jagora ba, bai isa ya zame maka malami ba, ka je ka ƙara dangwala kanka cikin gurin da zaka sha matsala, ba shakka kai ka jiyo. Da haka muke ba wa 'yan ƙasa shawara mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun zaɓi waɗanda suka fi kusa da kishinmu, suka fi kusa da ciyar da mu gaba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yatar da mu. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.